To masha Allah, wannan shine abin da ke akwai. Yace iza aslama al-kafiru wa inda hurrun muslimun ukhiza minhu min ghairi thamanin wa utika alai. Idan kafiri ya musulunta yana da bawa musulmi tun can ma kan musulunta, to za fa karɓi bawan nan musulmi na yantar masa da shi. Ana ji ko? A yantar da shi aka shi ba tare da an biya kuɗi ba. Wa iza asara al-adu hurratan muslimatan thumma akhadha al-muslimuna fa hiya hurra. Idan maƙiyi musulmi, wato wanda yake mayaƙi, muharibi kenan, ana ji, idan kafiri ya kama musulma ya ba baiwa ba, sai musulmai suka kamo ta daga baya suka sake ribato ta a yaƙi, ai daɗin ma musulman ce kuma ya ba baiwa ba, kafiri ya kama ta, to automatically she is free. She doesn't have to be set free. Ba sai wai an ce daga yau an yanta ki ba, yantacciya ce automatically. Fa hiya hurra. Wa in waladat indahum auladan wa ukhizu sigaran fahum bi manzilatiha. Idan kuma ta haifa musu 'ya'ya a wajen kafiran kenan, aka kuma kamo suna ƙananan su ma, to a matsayin su daidai da ita su ma 'ya'yan ne. Daman 'ya'ya suna bin uwa a inda aka bautar da su, ba inda aka yi sadaka da su ba. A inda ana ganewa inda aka aure su suna bayi. ‘Ya'ya suna bin hukuncin uwarsu ce a inda uwarsu take baiwa kuma aure ta yi ta haife su. Ko ɗa ta aura, to hukuncin bauta na kansu in aure ne. Amma in mai gidansu ya sadaka da su, to ba bayi ba ne, ‘ya'ya ne, ba su da marba da ‘ya'yan uwar gida. Ana gane wannan hukuncin? Idan mutum yana da baiwa ya aurar da ta wani, ko wancan ɗin ɗa ne ba bawa ba, to bautan yana kan ‘ya'yan har yanzu. Amma in shi ne baiwarsa ce sadakar ita ya haife ta, to daga lokacin ma ba za a ƙara kiranta baiwa ba, daga ta haifi ɗa ɗaya. Sunanta ummu walada, ta wato uwar ɗa ne ita, ta samu rabin yanci automatically. Kuma daga ran da ya rasu, to ta samu cikakken yanci. Rabonta a gado shine cikakken yanci a wajen mai gidanta. Kuma ba zai iya saida ta ba, zai kyautar da ita ba ta yiwu. A ra'ayin dukkan sahabbai yawanci, in ka cire Sayyidina Ali, shi ma na wannan ra'ayin da daga ƙarshe ne ana ji ya canza layi alaihi ridwanullah. Har ma ɗaliban suka ce to mu da mun fi son ra'ayin da zaka ke kai tare da Abubakar da Umaru da Usman, mu wancan ra'ayin yayi mana. To sha'aninka da malami ko ya ga wato aka samu tarjihi wani lokaci na aka samu rujhanul abun nan adilla daga hannu ɗaya, dole ya tarjihi, bai da zaɓi. Ba zai ga yana ji yana gani ga adilla sun taru kuma ya ce zai kara wajen abun nan ba yadda ya fahimta. To wannan kenan. To wa ukhizu sigari, an kawo suna rafa fahum bi manzilati, ma'ana su ma sun zama yaya kamar ta kenan, matsayin su ɗaya. Waqtulifa fil kibari, an yi saɓani kan manya da suka girma. Wa in kanat amatan li rajulin fahiya wa auladuha li sayyidiha. Ana ji, in ta kasance ku yanga ne ga wani kafin ba ya ba, aka fahimta. Wa iza asarra adu hurratan muslimatan, shine hukuncin da muka faɗi dazu. To idan ko baiwa ce ba amatan ne fa, in kana amatan ne rajulin kafin a ƙwace, kafin kafir ya sace ta, kuma ya je kafirin ne ya haifi ya da ita, me hukuncin da ita dawo? In musulmai suka sake kawo mota da ita da yaya, me hukuncin su? Fahiya wa auladuha li sayyidiha, da ita da yayan da ta haifa can kasan kafiran duka haka za a danka wa tsohon mai gidan nata, wato wanda take baiwar tashi. Ana ji, da ita da yayan duka. Wa in gana muzimmiyan, wa in gani muzimmiyan summa ganimnahu rudda li zimmati. Wa in gani muzimmiyan, idan kafirai suka zo yaƙi sai suka farauci zimmi, kafiri ne dan uwansu amma kafirin amana, summa ganimnahu, mu ma da aka je aka kara na biyu sai muka sake ribato shi daga hannunsa. Tun da ba bawa ba ne, kafirin amana ne. To me hukuncin yanzu da mu ribato shi daga wurinsa ya zama bawa mu? A'a, rudda li zimmati, sai a maida shi saboda wannan zimma din da wato amanar da take tsakaninsa da gwamnatin musulunci a matsayin ɗa.
Wa in ganimu abdan aw mudabbaran aw mukataban aw mu'taqan ila ajalin aw umma waladin fahum li sayyidihim kalmali. Idan aka zo yaƙi suka ribaci bawa ko mudabbari, waye mudabbari? Waye mudabbari?
An mutu.
Eh?
Ina mutu na kai ƴantacce.
Yawwa, shine mudabbari. Shine wanda mai gidansa ya ce duk ran da na bar duniya to ka zama ɗa. To shi bawa ne zuwa mutuwar mai gidansa. Da mai gidan ya mutu ya zama ɗa, shine al-abdul mudabbar, shine mudabbar. To aw mukataban, shi kuma wanda zai ta gula kitaba mimma malakat aymanuhum kun fakatibun malitu fihim khaira. Shine wanda mai gidan ya alƙawar da shi aka yi rubuta jijjeniya ya biya fansa, ya fanshi kanshi ya zama ɗa, wato ya sai yaucin shi. Zai riƙa biya kaɗan kaɗan ana rubutawa, shi ne sa aka ce masa mukatabi don ana rubutawa har ya gama biya to ya zama ɗa. To in suka farauci wannan bawa ko bawan da aka ce mai gidansa ya ce in na mutu ka zama ɗa, ko wanda aka rubuta yarjejeniya yana biya, ko mutakan, ko wanda bawan da aka yantar ya zama maula na mai gidansa, ya zama maulan nema ila ajalin, a ayantar da shi zuwa ga ajali, shi ba bai tabbatar cikakke yanci ba. Ran 1 ga watan Almuharram hijira 1448 ka zama ɗa, kaga baɗi kenan. To shine mutakan ila ajalin. Ko kuma ran 1 ga watan Maulidi amma baɗi 1448 ba 1447 ba, ko watan Zulhijja ko Ramadana ka zama ɗa, to ya zama mutaqun ne ila ajali, an yanta shi zuwa ga lokaci, eh lokacin ya cika sannan zai zama ɗa. A ummu waladin, ko kuma kuyangar mutum da ta haifa masa ɗa, na ce muku daga lokacin ta tashi daga baiwa ummu waladin ake ce mata, saboda ta haifa masa ɗa tana da rabin yanci. In ya rasu ko ta zama cikakkiyar ya. Ɗanta ya bata yanci, ya bata rabin yanci, kuma ragowar kuma in baban ya rasu, idan baban shi baya nan sai ya zama sama. Fahum li sayyidihim kalmali, wayannan duka in ya ribato su to na mai gidansu ne na da, kamar yadda in dukiya ce. Wa idza kharaja al-asiru ilaina wa taraka malahu fi aydihim thumma ganimahu al-muslimuna fa huwa ahaqqu bihi qabla al-qismati min ghairi thamanin wa ba'daha bi-thaman. Wa idza kharaja al-asir, idan ribataccen yaƙi, jam'in sa shine asra, ma ka annabin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Ana jigo shine asir mufradin sa kenan, jam'in sa asra. Asra ismu jam'i ne na asir, a lokaci kuma asra fi idi madi, subhanallazi asra bi abdi, kuma da rubutun ɗaya, haruffa iri ɗaya, adadi ɗaya, siyakin zance ne ko zai tabbatar maka suna ne ko fi'ili. To wannan shine. Wata raka malahu, wai zaka ji asir idan ribataccen yaƙi ya fita, ya ƙwace, ya fito daga wurin su, ya zo wurin mu ilaina, mu musulmi, su ya fito daga wurin su ba musulmi, ana ganewa. Wata raka malahu fi adin, ya bar dukiyansa a wurin su. Yaƙi aka yi da dadewa, aka ribace, aka kama shi, wato captive ne ake ce masa da turanci, captive of war. Ana ji ko? Yana cikin captivity, yana cikin asar kenan. To idan aka ce an kama shi, a wata raka malahu fi aidihim, ya bar dukiyansa a hannunsu, ana ji ko? Sun magana wa muslimuna fa huwa haqqu bihi qabla al-qisma. Sai musulmi suka sake ganimar muslimuna, musulmi suka sake cin ganimar dukiyar tasa da ya baro a hannunsu, ana ganewa. To fa huwa haqqu bihi, ya fi kowa cancanta dukiyar qabla al-qisma, kafin a raba, bin gairi saman, ba tare da ya biya kuɗi ba, da bayan kisma ko bis saman sai ya biya. Wa za aslama al-harbi, idan kafiri abokin yaƙi, shine al-harbi ba misalin ba kenan. Abokin yaƙi ya musulunta, sun magazar muslimuna biladahu, bayan ya musulunta sai musulmai suka je suka yaƙi garinsa na da na kafirai. Fa zawjatuhu fai'un, aka kamo matarsa ta faɗa cikin hukuncin fai'i.
Wa kadhalika auladuhu, haka 'ya'yansa. Ana ji ko? Alal mashhur, a ra'ayin da ya fi shahara, akwai ra'ayin da ya saba wannan kenan. Wakila aka ce hum taba'un lahu, su sun biyo shi kenan. Ana ji, da matar da 'ya'yan su sun biyo shi kenan, sun zo gida, ba wani suna hukuncin shi hukuncinsa, su ne sun zama taba'un lahu. Hukuncin shi hukuncin su, amma wa maluhu fa, dukiyarsa ce fai'i, ba matarsa da 'ya'yansa ba. Wanda ni wannan sounded more ideal and more accurate. Shi wannan ra'ayi na biyun, ana ji, tunda ya riga ya musulunta, matarsa ya kamata in an samu ta kan matarsa ce, ‘ya'yan shi ma nashi ne, dukiya yana iya zama fai'i watakila. Kuma da zuma an ce dukiyar ma in ba a raba ba, musulmin da ba a raba nashi ba nashi ne qabla al-qisma, ba'da al-qisma bis saman, shi ma ya kamata in join the same status, wallahu a'lam. Wakila huwa lahu, an ce dukiyar ma kaga ita ma nasa ne, kaga an dawo dai kan magana. Wakila huwa lahu qabla al-qismati bila saman, an dawo wa ba da habi saman. Shi ma Ibnu Juzai al-Kalbi din ya faɗi wannan, ya faɗi aqwal din da yawa. Bila saman kenan qabla al-qisma ko wa ba da al-qisma ko bis saman, sai zama sai an biya. Wannan ya fi zama ideal. Ina ganin watakila za mu kwana nan. Ƙarfe nawa?
Sojoji yanzu shin za a iya?
A to ai hukunce-hukunce sun bambanta. Ganima a da a hakam na addini daban, wannan kuma daban. Shi akwai bambancin tsakanin abinda kawai malamanmu suka tabbatar yawanci in ce suna kai, sojan da yake a cikin gwamnatoci irin na zamani ya ji tsoron Allah kuma ya tashi in jihadi na in yaƙi na kare ƙasa ya yi saboda Allah, abinda kawai za su iya bashi tabbaci cewa in ya mutu a nan ya samu shahada. Saboda ka gane, wajen kare ƙasarsa aka kashe shi, hubbul watani min al-iman, kuma wajen kare dukiyar ƙasa aka kashe. Man qutila duna mali fa huwa shahidun, man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, mutuncin ƙasa ya tsaya tare. To amma wajen raba ganima, saboda in fact ai gwamnatoci yanzu ko da ma ka kaddara ce an ci ganima, ai na state take claiming komai, kuma ita take da hukunce-hukunce ma daban-daban ne da na musulunci. So ba yadda za a ce za a yi iyaka da na musulunci ne shine yake hukunci na musulunci, da na musulunci ba kuma sai yadda suka yi da abinsu. Amma dai mutum da ya samu kansa a wannan yanayi ba za a kore masa fa musulunci ba, kuma ana sa da inda ya saboda Allah. Ar-rajulu yuqatilu shaja'atan, ar-rajulu yuqatilu hamiyatan, war-rajulu yuqatilu man alladhi qatala fi sabilillah, aw kama qala, yace alladhi qatala litakuna kalimatullahi al-ulya huwa fi sabilillah, aw kama qala ma zamana. Wani yana yaƙin saboda jarunta, wani yana yi saboda hamiya, hamiyatul jahiliya, wani yana yi wataƙila dan a ce to wane ne ya Rasulullahi ya zama nasa jihadi saboda Allah, ya ce wanda ya don karmar Allah ta ɗaukaka. To amma duk da haka, kamar yadda na faɗa wajen kare ƙasa da sauransu, saboda ayat cikin suratul Ali Imran, wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah aw idfa'u, aw idfa'u ba fi sabilillah aw ta yi gayyara abin da yake baya, qatilu fi sabilillah, ku zo ku kai ko da ma dan kishin ƙasa ko don na a ba da kariya wa Madina, ai kuma an ci Madina har da matan ku a garin da ayyanku, shine aw idfa'u. Kalu launa lamu ita lalatta ba naku. Sai Allah ce to rannan kam yau kace musu arna kai tsaye, rannan kam hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman, sun fi kusa da kafirci, bai ce musu arna gaba ɗaya kai tsaye ba. Ya kuna bi afwahin ma laysa fi wallahu a'lamu bima yaktumun. To kaga ad-difa'u anin nafsi wal mali wal ird wannan mashru'un ne. Allahu a'lam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.